Inda za ta dawo, da sai na yi mata hoyoyo. A cikin haka ne miyan baki na ke yoyo. Kaina naka ne, Allah na shi wayo. Mutuwa za ta raba soyayya da ke za ta kasance.
Oh Allah. Abin nan na ɗaure min kai. Watan gayen nan ƙarya ma yake min kenan. Yaudara ce ba so ba? Ya zo, na kore shi, ya zo, na kore shi. Ashe soyayya ƙarya ce. To ni abin da ma ban gane ba yake ɗaure min kai. Oh Allah. To ni abin da ma ban sani ba yake ɗaure min kai nake so in gane. To wannan yarinyar ma ita wai waye? Wace ce wannan yarinyar? Ya kamata sai na san menene. Wallahi sai na san wace ce ita.
Mata, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da alamu kamar na san fuskan nan.
Da alamu kuma ba fuskar da ka sani ba ce.
Da kyau, ki ce muradi na zai cika kenan.
Kar ka yaudari kanka.
Yaudara kuma?
Kwarai da gaske.
Idan har zuciyata ta shirya mallakar abu, bana da na sani.
Me kake nufi?
Ni alkhairi ne a gare ki. Gangan jikina ne a nan, amma zuciyata tana can.
Lalle wannan mutumin ya kai ɗan rainin hankali. Ni zai ce wa kallacen? Dama ba da ni yake yi ba kenan? Oh, na gane. Yanzu na fahimta. Yarinyar nan ce da gayan nan ya rena mun wayo a kanta. Wata rana a kan hanya. To ai shi kenan, ya ma zama gidan sauƙi tunda na riga na fahimta. Zuciyata yanzu ba wani abu. Yanzu na gane ta inda zan bullo ma abu.
Zan rayu da ke.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ina sallama kina ji ba za ki ansa ba.
Kana so ka samu hankali ne?
Ya kike haka ne yanzu ina sallama ko dan sallama ba za ki ansa ba? Na lura da ke kwana biyun nan fa kin tsane ni fa.
Kai tsana ma ka faɗi. Ya wuce haka.
To bari ki ji. Ki daina ganin kina ganin cewa inda da bindiga za ki iya harbe ni. To yanzu ga ni na zo a gaban ki. Ga wuƙa. Ki caka min.
Kana tunanin kamar ba zan iya ba ne?
Ga ta ki ɗauka ki caka min, ni na shirya ki caka min.
Kana ganin wasa ne abu?
Ina sauraron ki mana.
Kana ganin wasa a fuskata kenan. Idan ka bari wuƙan nan ta zo hannuna, zan aikata ma abin da baka tunani ba.
Ga wuƙan ni na aje miki, ki ɗauka ki caka min, zai fi min sauƙi.
To shikenan. Ba haka kake buƙata ba? Ni ma dama ina da burin haka. Ai ba wani abu ba ne. Na san kuma dama za ka dawo. A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne yake faruwa da ni haka? Wani irin mafarki ne haka nake yi?
Kuma sannu da zuwa.
To, yau kuma ni ake wasanni da zuwa? Da alamun akwai abin da kake nema a gurina, to ba za ka taɓa samu ba. Bari in faɗa maka kaɗan daga cikin abin da yake damunka. Soyayyar yarinyar da baka taɓa gani ba. Ɓacewar files a ofis ɗinka. In ci gaba ko da yake bari dai in tsaya haka.
Fatima, abin da yana bani mamaki. Ya za a yi damuwar da nake ciki wanda ni kaɗai na san damuwar daga ni sai Ubangiji na, amma gashi kuma yau kina gaya min shi. Abin nan yana ɗaure min kai.
Ai duk wanda ya san ka ya san cewa akwai damuwa a fuskanka. Ba ma wannan ba, ya maganan kayan da muka yi odan su wanda za a kawo kamfanin nan tun last week aka yi odan su, ya kamata a ce sun iso, kuma gashi har yanzu shiru.
Abin da yake damuna kenan kullum. Sati 2 da ya wuce ya kamata a ce kayan nan ya zo ofis. Mun yi receiving kayan nan. Wai ba ma wannan ba. Abin da yake damuna abu biyu ne. Na farko, fayil ɗin da ke kika kawo min in sa hannu da shi za mu yi receiving kayan nan. Abu na biyu, direban da aka ban lambarsa nake waya da shi yanzu yau wayarsa kusan kwanaki nawa a kashe. Ga Alhaji ya kira ni yana ce min har yanzu bai ji yanda kaya suka zo ba, ina muka sauke kaya. Yana gaya min shi ba zai yi asara ba. Duk abin da ya faru a wannan kayan asara na kaina. Kin ga ashe ina cikin tashin hankali. Ni yanzu neman taimakon ki kawai nake yi.
Kai fa ka ce ka zo kamfanin nan saboda gyara ne, kuma ka ce ka fi ni ƙwaƙwalwa. Kana son ka san inda files ɗinka suke? To kalla nan.
Haba Fatima, ya kike mun irin wannan abin ne? Ina gaya miki matsalar da nake ciki yanzu, ke kuma kina nuna mun wani abu daban.
Wallahi ina ta so in kira ki ni kaina in gaya miki. Abubuwa ne sun min yawa. Na ji daɗi ai da kika kira ni. Wallahi komai in gaya miki. Kisan ka gaji baka wani tuna wani abu. Wallahi. Mene? To me yasa kika yi haka? Kai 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 kai, baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba. Ya za a ki sa a tare musu kaya kuma ki je ki ɗauke fayil? Ba kya gudun a kore shi a gurin aiki? A no no no, baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba, zan ma saurare ki ba, baki kyauta ba. Ni kin ga ina kan hanya. Ina kan hanya ne. Maganar nan ma ba a waya ya kamata mu ba. Ki zo ne ki same ni. Gobe za mu haɗu gurin cin abinci. Kin san Fatawu ko? Fatawu restaurant. Shikenan mu haɗu a gurin. Idan muka haɗu sai mu tattauna. Amma gaskiya wannan rashin imanin ya kai. Ƙawata, baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba. Dan Allah dan Annabi kar ki ƙara yin wannan abu. Ki bari dai mu haɗu ɗin. Bari mu haɗu. Sai gobe. Amma baki kyauta ba gaskiya. Hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne? Ka ban tsoro.
Manya manya.
Wallahi ga maka. Kaina ya ɗaure wani abu
Ni na zo ne kina ta waya, kina ta waya, waya ta ki karewa. Wace irin waya ce haka?
Wallahi ƙawata ce, ɗan iskar yarinyar nan. Wani abokin aikin ta ne suke takun saƙa.
Akan me to?
Wallahi ni ban san me ya haɗa su ba. Ta sa an tsare musu kaya, ta ɗauke mai fayil, ta hana shi kwata-kwata sukuni in gaya maka. To kuma ni gudun ma kada ma a ji a ɗauke ogan su ya kore su.
Kai, wannan yarinya bata kyauta.
Wallahi.
Amma ko ni ko zan so in ga wannan ƙawarta ne.
Bata kyauta ba kwata-kwata, na rantse da Allah. In za ka ganta ai za ka ganta, gobe mun yi da ita za mu haɗu a Wallahi.
Kai dan Allah. A ina kenan?
Gurin cin abinci za mu haɗu da ita a Fatawu restaurant. Idan muka haɗu za ka ganta.
Misalin ƙarfe nawa za ku je?
Eh, daga ni ne. Amma dai kamata yayi sai na tashi ni ma gurin aiki irin ƙarfe 4 haka bayan la'asar.
Sannan za ki je.
Sai mu haɗu.
To da Allah idan kin je sai ki ɗan yi mun koda flashing ne haka.
A ba da Ka rabu, ba ta jin magana, ba ta jin magana.
Dan zan so in ido biyu da wannan yarinya.
Kar ka ganta fa, ba wata wannan yar tsurut in gaya maka, amma fitinanniya ce. Wallahi ta hana shi saka. Kaga dare yayi kuma na gaji?
Ni dai mu je, in ka raka ni kai ma sai ka wuce inda za ka Mu je.
Shikenan, ba damuwa. Taka mu. Hello? Abokina, yi wallahi in gaya ma, yanzu yanzu nan muka rabu da mutuniyar nan tawa. Na biyo ta bayan layin su, ba ma ta san ina tsaye a bayanta ba. Na ji suna ta waya da wata yarinya wai ƙawarta ce. To abin da ya ɗaure min kai shine, ina labarin nan da ka bani na ofis ɗinka ba? Eh. Wallahi sai na ga the same abin da ya faru. A kar ka damu, ai yanzu magana ma da muke da ita, gobe da yamma za su je wajen cin abinci da yarinya. To na gaya mata ƙarfe nawa ne, ta gaya min time. To don haka ka shirya. A'a, kar ka damu fa, ka shirya kawai mu je tare da kai. Lokaci yana yi zan laso ka, mutumina. Amma in ka je sai ka ɗan tsaya daga gefe, ni sai in ƙarasa. Idan na je muka tattauna abin da za mu tattauna, to kai kuma daga nesa za ka ga yarinyar nan ce ko ba ita ba ce. Eh, a'a, ba kar ka damu da Allah, ai ni da kai ba ta ɓaci. Ok, to shikenan, sai an jima. To ba da yawa.